بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
To idan dai ba a manta ba, har yanzu muna cikin kissa ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam tare da wato tsinannen Iblis kenan ko? Tunda al-mal'un tsinanne kenan. Iblis da irin abubuwan da yayi wanda a karatu suka gabata mun tattauna sosai dangane da irin wato taurin kai da girman kai da gadara da Iblis ya nuna, wanda ta sabauta Allah ta'ala ya tsine masa tsinuwar da wato ainihin ba za a gafarta masa ba. Kuma a ɓangare ɗaya mun tattauna dangane da waɗanda suke ganin Iblis a matsayinsa na wani gwarzo na musamman, da ma waɗanda suke ganin shi ya kamata ma a bautawa ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da mun yi bayani a kansu da irin hujjojin da malamai suka kawo cewa akwai bambanci mai tsanani a bunin shafi tsakanin irin aikin da Iblis ya aikata da kuma wanda Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu ya aikata. To ba duk da haka magana bata kare ba, domin akwai waɗansu maganganu kuma da za su taso a cikin kuma wato mazhabi na addinin musulunci. Wancan muna tattauna ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a wajen baiwa shaitan daraja da bashi kariya da abin da ya kamata haka. To waɗansu maganganu kuma za su shigo yanzu wanda suke da alaƙa da aƙida ta addinin musulunci, wanda shi ma wajibi ne musulmi cikakke ka nutsu ka fahimci abin da shari'a take so ta koya maka, dan gudun kada ka je ka faɗa ramin da ba za ka iya fitowa ba. Domin sau da dama a mutane ba sa iya tantancewa dangane da menene aƙida ta musulunci kyakkyawa da kuma aƙida da kawai an zo da ita ne don a hargitsa musulunci, a hargitsa musulmi, ba don neman lada ba, sai don a ɓata wa waɗansu wato ainihin a cikin addinin musulunci. Wannan matsala ita ce magana akan ismatul anbiya. Shin annabawan Allah subhanahu wata'ala suna da wata kariya ta musamman daga wajen Allah cewa su ba za su aikata zunubi ba, ko a'a daidai suke da sauran mutane, za su iya aikata zunubi in Allah ya ga dama ya gafarta musu, in Allah bai ga dama ba ba zai gafarta musu ba. Wannan magana ce mai girman gaske ƙwarai da gaske, musamman an samu wasu daga cikin malamai da da'awa ta addinin musulunci sun yi rubuce-rubuce wanda suke kore cewa annabawan Allah ba masumai ba ne. Wato annaban Allah zai iya yin zunubi kamar da zaka yi zunubi, zai iya yin laifi kamar da zaka yi laifi. Kawai in Allah ya ga dama, in sha Allahu ghafara lahu wa in lam yasha lam yaghfir lahu. Su akan wannan aqida suke. To kuma wannan magana ta yi nauyi ƙwarai da gaske tunda ta shiga cikin rubuce-rubuce, an yi muhawara da dama akan ta, an yi rubuce-rubuce akan ta. To amma shi wanda yake so ya rusa addinin musulunci, mun sha faɗa, wato baya haƙura da matsalar da ya kawo ta, ya turo ta, ku ture ta, ya ƙyale ta. Zai turo ne sau 100,000, ku ture ta sau 100,000, kuma zai ci gaba da turowar ne. Shi abin da yake so a shekara 100 in ya samu mutum biyu suka amince da shi to yayi, zai ci gaba da turowa, ya turo, ya turo, ya turo. Kowa dai zai yadda da ni idan ya ga irin abubuwan da suke faruwa dangane da zagin sahabban manzon Allah. Ai an daɗe ana turowa, ana turewa, ana turowa, ana turewa. Su ba su haƙura ba, mu kuma da muka ɗan yi saka-saka kaɗan suka ci gaba da yaɗa da su. To irin waɗannan matsaloli su ma an daɗe ana tattauna su, kuma har yanzu ba a tattauna su ba. Idan mutum yana kallon tashoshin duniya na manya-manyan tashoshi inda ake tattauna muhawara, za a ji wannan abin ya zamanto kamar musun siyasa ne a Najeriya. A ce wace jam'iyya ce tafi, a jam'iyya kaza, jam'iyya kaza. To haka suka mai da wannan matsala, wato ana ɗauko annabawan Allah ana yin wasan kura da su, ana yin wasa da su, kai ka ce wani ɗan takarar jam'iyya na garinku haka ake musu. To wa'annan duk abin yana faruwa ne dangane da mummunar fahimta da suke yi wa ayoyin Alƙur'ani mai girma. A cikin ayoyin Alƙur'ani wanda suke da dogaro da su akan annabawan Allah daidai suke da kowa, za su iya yin zunubi, Allah ya yafe musu in ya ga dama, kuma in ya ga dama ya ki yafe musu, ita ce wannan aya da Allah ya ja mana yanzu. Shi yasa ne wannan dogon shimfiɗa domin a san karatun da za a yi, a san daga inda muke kuma a san inda za mu je. Bayan wancan abu da ya faru tsakanin Annabi Adamu da Iblis.
Tare da matarsa Hawwa'u na cin bishiya. Allah ta'ala ya nuna musu cewa ba na hana ku cin wannan bishiya ba, dangane da bayanin da muka yi jiya. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam bai yi wata wata ba, a nan take ya yadda ya aikata abin da ba shi Allah ta'ala ke so ya aikata a wannan lokaci ba. Kaga ya bambanta da Iblis kenan. Kawai ya yadda cewa eh, abin nan ba ce ne ba na yi akan haka, bai jayayya irin ta Iblis ba. Shine qala da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u sai suka buɗe baki suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mu bi ma'asiyatina, saboda mun saba abin da ka umarce mu ma'aikata. Wa in lam taghfir lana, idan har baka gafarta mana ba ya Ubangiji, wa tarhamna, kuma bayan gafarar baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance a cikin waɗanda suka taɓe, ba za su samu rahama ta Allah subhanahu wata'ala ba. To malaman musulunci masu wannan aƙida cewa annabawa za su iya yin sabo sai suka kafa hujja da wannan aya cewa Annabi Adamu, in mun yarda annabin Allah ne, to ai bakinsa ya ce zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mu. Mai tafsiri ma ya ce bi ma'asiyatina, saboda wannan sabo da muka aikata. To ta yaya zaka ce annabin Allah baya sabo bayan gashi an samu itirafi daga bakinsa? Ko mun san dama al-itirafu shi abu mina shuhudi. In ka zo ka faɗa kace kai, to kuma a neman shaida. To yaya zaka zo ka ce annabin Allah bai aikata sabo ba, ko annabin Allah baya aikata sabo, bayan gashi an umarce shi kada ya ci kuma ya ci, kuma da aka ce masa ka saba ya ce na yarda na saba? Ya kuma zaka zo kana kara wanda dama ta tabbata ya aikata wannan aiki? Wannan shine hujjar da suke faɗa. Amma malamai na addinin musulunci sun ba su amsoshi kala-kala. Amsoshin wacce tafi sauƙi, malamai suna cewa wannan abu ya faru ne kafin a maida Annabi Adamu annabin Allah. Lokacin ba annabin Allah ba ne shi. Bayan wannan ne aka maida shi annabin Allah. Shikenan musu ya kare. An fahimta ko? Jijjayayya mai jayayya, in ka ɗauki wannan ra'ayi na malamai cewa to ai lokacin ba bai zama annabin Allah ba, yana marhala ce ta tadribi, yana marhala ce na ya fahimci da ake mu'amala da abubuwa. Dama al'adar Allah ne subhanahu wataala, mafi yawancin annabawa, an kace da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to duk annabin Allah kafin da shi annabi sai an jarraba shi da waɗansu abubuwa. Misali Annabi Musa alaihi salatu wasallam, kafin Allah ya mai da shi annabin Allah, sai ra'a naran, ba wuta ya hango ba, qala li ahlihim kusu inni anastu nara. Da ya je ga wutan me ya faru? Ina ɗauko muku dan wani abun kunna muku da kaza. Abin da ya faru da je me ya faru? Yana zuwa nudi da ya Musa, aka kira shi daga cikin wannan wuta. Annabi Musa, ya Musa innani ana Allah. Karshe dai a wajen abin da kisa ta tabbata shine Annabi Musa zurawa zai a guje. Ba mai da shi annabin Allah a lokacin ba, zurawa zai a guje, saboda an ce ajiye sanda, ya ga sanda ta zama mucijiya. Walle mudbiran, Qur'ani ya ce walle mudbiran walam yu'aqib. Fasara wannan shine ya kankana a guje fa kenan, ba ba shi dawo ba, shine fasara mai yanci. Kuma annabin Allah ba kenan. Amma da ya zama annabin Allah fa, wani abu ne ya tayar masa da hankali? Ai babu shi. To annabawan Allah haka suke. To shine shi ma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shi malaman nan suke cewa a lokacin yana marhala na tadribin ya zama annabin Allah ne. To tunda shi ba annabin Allah ba ne, to zancen ma ka ce annabawan Allah suna sako ko ba sa sako bai ma taso ba kenan. Wannan ita ce ansa mafi sauƙi da za a bawa wanda yake ganin annabawan Allah suna sako. Ɗaya kenan. Na biyu, za su ce a'a, ai ku ba ku da ayar da ta mai da Annabi Adama annabin Allah in ba waccan ayar da ta ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ita kuma waccan an faɗi waccan aya ce kafin wannan matsalar ta faru. Fahimta ko? Kafin wannan matsalar ta faru ne, domin kafin a halicci Annabi Adamu Allah ya tara mala'iku ya ce to zan yi sanya khalifa a cikin doran a cikin wannan ƙasa. Mala'iku suka faɗa abin da suka faɗa, Allah ya ba da amsa nan take. To tun da haka ne Annabi Adamu ya zama annabin Allah tuntuni, Allah ya zartar kafin ma a halicci shi, ya za ku ce lokacin ba annabin Allah ba ne? Kaga magana ta sake dawowa baya kenan ko? To a nan ne malamai suka ce to sai a ba su amsa cewa a lura annabawan Allah alaƙar su da Allah ba daidai take da alaƙar duk wani bawan Allah wanda ba annabin Allah da Allah. Akwai bambanci. Misali, duk sahabin manzon Allah, alaƙar su da Allah da manzon Allah ba daidai take da alaƙar duk wani mutum a duniya wanda ba sahabi ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa a tsakanin sahabbai Akwai wanda idan ya ba da mudu nabi guda ɗaya, to a cikin sahabban akwai wanda zai ciyar da dutsen Uhud ba zai samu ladan wannan sahabin ba. A tsakanin sahabban.
A cikin su ne ma?
A cikin su ne. Ba? Ai kuma kai da kai. A shi bai ake gane karatun kenan. Mu ake ba. Kai din ma. To me ya faru? Ba tsakanin Khalid ibn al-Walid ba ne da Abdurrahman bin Auf, abin da ya faru ya faru, manzo Allah ya samu labari ya kirawo Khalidu, ya ce ku ƙyale sahabbaina, waye sahabin sa lokacin? Abdurrahman bin Auf kenan. Ku ƙyale mun sahabbaina, wallahi wallahi da ɗayan ku suwa kenan su Khalidu. Ba da ake ba.
To
Sai ba ma ke take a lokacin. Tsakanin su ne darajar fa, wallahi da ɗayan ku zai ciyar da kusan kucin dutsen Uhudu na dinare, ma balaga nasifahu, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Tsakanin Khalid ake magana da Abdurrahman bin Auf. Kai ko kai ne mudu nabi ɗaya na Khalidu ba na Abdurrahman ba, to wanda ka ci Kano gaba ɗaya bai kai naka ba. Bai fi ake kallon hadisin. Amma ba da kake magana. Kai kana nan ne? Haka nan da Khalidu yake magana. Khalidu a matsayin wanda ya musulunta bayan Abdurrahman bin Auf ya musulunta. Tsakanin su ake wannan magana fa. To wanda sahabbai fa kenan fa. Ina kuma tsakanin annabin Allah da bawan Allah. Kaga da bambanci kenan ko? Shi yasa shi annabin Allah abin da yake zama zunubi a wajensa, to kai in kai ne ma lada la baka, sai an yi ma taron gangami an yi ba maka. Amma shi a wajensa wannan abin laifi ne. Kalli kisan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da za a je wajen bikin idin nan, ya samu wato ainihin wannan gunki ya sassare shi, ya rataya masa tako wannan gatari a wuyansa. Da suka zo suka tambaye shi, Ibrahimu, ma fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Sai ya ce me? Fa'alahu Kabiru A wannan wajen fa Ibrahim alaihi salam shi a wajen sa sun lahira yayi wa yayi wai ƙarya ce.
hadha.
Yanzu kai ka kashe kafiri kai tawili kuma ake kai laifi?
Ina sai ina kirari ma.
Ko? To wannan fa shine wai irin laifin da annabin Allah fa zai kashe ka wai laifi ne. Yanzu wannan laifi ne ka tara gumaka kuma a tambaye ka kai tawili na tauhidi ko wa'azi, amma sai a je lahira Ibrahim yana tsoron ya je gaban Allah saboda wai bai ce ni na aikata abin nan ba, ya ce fa alahu Kabiru, shine fa matsalar fa kawai. Yanzu wannan in kai ne laifi ne? To shine irin wannan abu. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam lokacin da ya ci wannan bishiya, ba fa cin ta yayi wai dan kawai yana so ya saba wa Allah ba, ba cin ta yayi wai dan ya san cewa wato wannan dan itacen shine zai bashi mulki na dawwama ba, duk ba wannan abu. Ya ci ne saboda Allah ya ga dama ya ba shedan dama ya ruɗe shi ya sa shi a gafla. Allah ne ya gama wannan abin. Amma ba dan haka ba, bawan Allah da shine halitta ta farko a lokacin ba wata halitta irin Annabi Adamu, shi kadai ne mutum ba, shi kadai ne. Ya abin da ake gani mala'iku ne fa da sauran halittun da Allah ya a wannan lokacin, shi kadai ne mutum, bai san kowa ba sai Allah. Ya zai saba wa Allah? To zai saba wa Allah ba. Wannan abin da yayi magana da ce za su yi dawowa. Yayi ne an ghaflatin wa nisyanin wa ghururin min ash-shaytan. To ka haka hakikani waye mai laifi? Annabi Adamu ko shaytan?
Shedan.
Ko da hada shi da Allah. Ko wa qasama ma billahi. Sai da ya rantsuwa fa billahi wallahi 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 kaza kaza. Shi yasa da aka tashi sai hukuncin gaba ɗaya azabar sai aka jibga wa Iblis, domin shine mai laifi yayi. Shi ne mai laifi yayi. Suka Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, wannan abin da ake magana ba fazance ne na yi laifi ba. Dinin Razi yana ce kuma a daina magana. Annabi Adamu ya ci bishiyar ne yana da tawili. Shi kuma ka aikata zunubi da tawili ba a hukunta ka. In ka aikata zunubi da tawili ba a hukunta ka. In dai tawilin da ka tabbatacce ne, to ba za a hukunta ka ba. Yanzu misali, idan mutum ya auri Hassana, sai Usaina ta zo gidan, ya dawo daga tafiya sai Usaina ta kwana a ɗakin Hassana. Wace ce matarsa? Ba Hassana ba? Shin idan ya sadu da Usaina bai san Hassana ba ce, sai masa haddin zina? Ai shigo ta shigo. Tun da ka masa ɗaya. Wai arama yana dariya. An fahimta ko? To wayan abubuwan suna nan. Babi na addinin musulunci ba abu ne mai sauƙi ka ɗauki laifi ka ɗora wa Annabi Adamu ba. Ba abu ne mai sauƙi ba. To shi yasa Annabi Adamu ba zunubi ne ba. Shin kabla nubuwati ne ko alal dubu ba'da nubuwa? Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a tabbatacciya shine al anbiya'u ma'sumun. Duk annabin Allah masumi ne.
Abin da kaga kuma ya faru, kai ne kake masa kallon zunubi. Amma an kaje akwai tawilin da malamai suka faɗa, kuma wannan tawilin shi ne tabbatacce. Annabawan Allah ba sa zunubi. Wani ya taɓa yi wani malami tambaya cewa wai to me yasa kuka damu cewa annabin Allah ba zai zunubi ba, cewa annabin Allah ba zai kuskure ba, cewa annabin Allah me yasa kuka damu? Amsar da aka bashi shine, saboda idan annabin Allah yana yin zunubi, idan annabin Allah yana yin kuskure, za a samu matsala guda ɗaya, shine ba za a gane lokacin da yake zunubi da sanda yake bin Allah ba, ba za a gane sanda yake kuskure da sanda yake daidai ba. Mu kuma muna da ƙa'ida, ma ata kuma rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To duk abin da muka ga yana yi kan kuskuren, mu sunna ce a wajen mu. Duk abin da muka ga yana yi kan saban, umarnin Allah ne sai mun bi shi. To ya za a gane daidai da rashin daidai in annabi yana yin kuskure yana laifi?
Ba zai huwa.
An fahimta ko? Kasance ba zai yi annabin Allah ya riƙe yin haka ba. Ba zai yi ba. Shi yasa malamai suke cewa annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai yi su kuskure, to manzo Allah zai gyara. Amma shi annabi Muhammad ba zai yi kuskure ba. Dan kun yawa zai gyara masa to? Ba zai yi ba ai. Saka wannan a gane duk maganganun muna yin su ne domin a gane cewa annabawan Allah ba sa kuskure. Annabawan Allah ba za su saba wa Allah ba, domin suka saba wa Allah sun zama kamar mu, ba su da wata daraja fiye da mu kenan. Wannan shine ka'ida. Kuma a gane cewa a magana ta ƙarshe, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wallahu ya'simuka minan nas ba shi yake nuna annabawan Allah an kare su daga zunubi ba. Ba shi ba ne. Wallahu ya'simuka minan nas ba shi yake nufin annabawan Allah masu bai ba ne. A'a, ɗabi'ar annabta ce ta wajen ba zai yi annabin Allah ya saba wa Allah ba. Ita annabta ce take haka. Ba zai yi annabin Allah kuma yana saba wa Allah ba, ba zai yi ba. Domin yana saba wa Allah ba za a gane daidai da rashin daidai ba. Ina fata an fahimce ni ko? Na yi dogon magana saboda magana ce mai muhimmanci mu fahimce ta sosai. Wannan baya nufin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya aikata zunubi, balle a ce daidai yake da sauran mutane wajen saban Allah ko kuma rashin saban Allah subhanahu wataala. Shine ce zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kun san a nan ne ake magana kan sayyi'atul abrari hasanatul muqarrabin. To a nan ne ake yin wannan magana. To duk da kake ganin sun aikata mai girma na zunubi kai a wajen, to in kai ne ka aikata ma ladan ma za a baka. Allahu alamu. Na'am malam.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To nan ma akwai magana da za mu gyara a kanta. Tun da muka ɗauko maganan nan, za a ji akan mutum uku muke magana, mutum biyu da shaiɗan. Annabi Adamu, na Hawwa'u, sai Iblis ko shaiɗan. Amma ba mu sako zancen mucijiya ba ai ko? Ba mu zancen mucijiya ba. To idan ana karanta tafsirai za a ga maganganu ana kawo su da dama. Amma kamar yadda muka sha faɗa nan wajen tafsiri cewa shi Isra'iliyat ba ka kafa hujja da ita wajen fassara Alkur'ani mai girma. Domin manzo Allah ya gaya mana ka'ida, la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum wa qulu amanna bima unzila ilaina. In sun faɗa ku ce ƙarya ne, ka ku ce gaskiya ne, ku ce mu da abin da aka sauka mana da shi muka yadda. To a hadisai ingantacce da suka yi bayani akan kissa ta Annabi Adamu alaihi salam, ba a samu tabbacin fitowar macijiya a ciki ba gaskiya. Amma kuma za ka yi ta ganin sa a cikin littattafai na tafasiru ana kawowa. Misali, lokacin da wannan abin ya faru, ana samun ruwaya daga cikin Abdullah bin Abbas, an ce ya ce lokacin da wannan abu ya faru, sai Allah ta'ala ya kirawo Annabi Adamu. Ya Adam, zo, ya zo. Me yasa ka ci bishiya? Annabi Adamu sai ya ce Hawwa'u ce ta sani. Allah ya ce Hawwa'u zo, ta zo. Me yasa kika ci bishiya? Sai ta ce macijiya ce ta sani. Sai macijiya zo, me yasa kika sa Hawwa'u ta ci bishiya? Shedan ne ya sani. In ka kula wannan bayanin, Annabi Adamu bai laifi ba kenan. Lafiya lau. To wai a nan sai Allah ta'ala ya ce wa Hawwa'u, tunda kika tsinko bishiyar har ta jini, to ki ma duk wata sai kin fitar da jini. Shine asalin haila da ake yi. A rama an ji wannan karatun ko? Wai shine asalin haila da ake duk shekara, duk wata kai da take yi. Eh, haka ake faɗa. Amma bai tabbata ba. A ka fa wannan magana ma. Da aka gaya mata sai ta ihu a gaban Allah. Da ta ihu sai Allah ce to kuma tunda kika ihu, to kuma na dora miki zaki ciki amma ba ta so, zaki haihu ba ta so, kuma sai kin sha baƙar wahala ta ihu a lokacin haihuwa. Ka taɓa ganin mace ta haihu lafiya lau? Ta tsine wa yaron, ta zage ka in kana nan, ta zage likita, ta yi waye, ta yi ta faɗa maganganu. Wai sakamakon wancan abu ta sa annabi Adam yayi kenan. Wannan bai tabbata ba. In ana faɗa a daina faɗa. Faɗa irin na ce an faɗa amma bai tabbata ba. An gama da na Hawwa ko? Sai maciji ya zo, ke ce kika sa ta? Eh, amma gaskiya shedan ne ya sa ni. To shikenan. Daga yau kafafuwan jikinki su Koma ciki. Miciji da kafa aka ce wai a wannan lokacin ne kafafuwan suka koma ciki. Amma kuma mun muna yara an sha ce mana in ka samu wai tsinken gwanda in ka doki miciji kafafuwan za su fito, in ka ga kafa kuma za ka mutu.
Dole ba shi ya ba shi ne.
Wannan ba dole ba kake faɗa ba. Mu da ya sha gaya mana wai ba a ganin kafan miciji, amma ka samu wannan itacen gwanda ka doka kafa za ta fito, amma fa kana gani za ka mutu.
Aisha.
Ba mai taba ake ne. To wannan da aka ce wai kafafuwanta ta koma ciki, kaga yana jan ciki ɗin nan, wai azaba ce ta laifin ya sa Nana Hawwa'u ta sa Annabi Adamu babanmu ya ci ganyen, ya ci wannan itacen bishiya. Shi ku shaidan aka kirawo shi, shedan zo Iblis, me yasa ka samu cijiya ta ziga Hawwa'u, ta ziga Adamu ya ci wannan? Sai ya faɗi wannan maganganu. Shi ga abin da aka yi masa, saboda wannan za a ce an tsine mun, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Mara kunya.
Shine Allah ce to shikenan, tunda haka ne to ka sako duniya, tsinanne ne kai. Ya buɗe baki ce to na yadda na tsiru, amma a ban dama in daɗe in mutu. Allah ya ce ka je din ba za ka mutu ba sai ran da za a busa ƙaho. To shaidan yana da khususiya nan wajen. Shi kaɗai ne ya san da zai mutu. Shaidan ba? Shi kaɗai ne ya san da zai mutu. Amma baya rama baya nadama kuma. Shi ya masa da zai mutu ai. Ila yawmil waqtil ma'lum ai. Fatul ula ba lokacin ne? To an gaya masa za ka mutu lokaci kaza. Ya sani. Amma ba nadama, ba tuba, ba komai, shi garau yake jin kansa. Wanda duk wanda aka nuna mana ana aka ce bayan shekara 10 za ka mutu, daga yanzu ka fara rama. Mutum ma ya riƙe tarbiyya ya koma ga Allah. Amma shi Iblis daga can ma aka ce masa ma za ka daɗe ba za ka sai lokaci kaza, daga sannan ma ya fara shiga ta kashi. Ya ta halakar da mutane. To ka shi hususi ya sama da amfani kenan. To wannan kissa duka da muka faɗa gaba ɗayanta ana ganin ta a cikin tafsirai ba ta tabbata ba, ba ta tabbata ba. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya ce qala habidu, ya ce ku sauka, ai Adam, annabi Adam wa Hawwa'u da Nana Hawwa'u bimashtamaltuma alaihi, da kuma abin da yake cikin jikinku min zurriyyati kuma na ƴaƴan da za ku haifa. Mutum nawa aka koro kenan? Adamu kenan ko? Adamu. To ihbitu zaka ce maganar tabbatacciya shine da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u da shedan ne. Kaga sun kai jami'i. Babu mucijiya a ciki inda bata tabbata ba. Malamai da suke me ya shigar da mu ciki to mu kuma kai laifin mai kai domin ibidu hukuma ce. Sai aka ce mu ba ma cikin wannan abun. Su suka yi abun su, Allah ya musu hukunci, mu amma ba mu a ciki. Ban ko? To in haka ne shedan, Nana Hawwa'u da Annabi Adamu su aka ce su sako. Amma an ka cire shedan, ka cire mucijiya, to ibidu da su da babanmu da babanmu da mu muka taho kenan.
Na'am.
Shi wata ayar ai aka ce. To wannan ne ya nuna cewa a'a da shaitan ne a nan wajen, can kuma su biyu aka nuna. A nan an ba da umarni ne ɗaya an ce ke duk sauka, can kuma sai aka nuna annabi da kai da ita to ku sauka. Duk da ba ciki babu ba ta ku an gane karatun da malamai suke so su faɗa. Idan su uku ne ihbidu, in ka cire Iblisu to har da mu. Malamai suka ce to mu me ya shigar da mu ciki? Sai kai laifi ne? Domin idan ka yadda cewa har da kayi laifi, to wata aƙida ta Kiristoci za ta dawo. Kuma lafiya na faɗa? Zunubin farko ba za a gafarta maka ba sai ka yadda Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah ya kashe shi duniya, a kashe shi da ya yafe muku, kuma ka ji a maka baptism. To suka ce in kai da wannan to wannan abin da zai faru kenan. Suka ihbitu Annabi Adamu, Nana Hawwa'u da shaytan, sai ya faru. Ihbitu an faru na Annabi Adamu ne da na Hawwa wancan ku sauka. Shi kuma na Iblis ai tuntun ma an kore shi. To ba ma ciki kenan. An fahimta ko? To wannan tafsiri da malam ya kawo, an samu malaman tafsirin da suka tafi akan cewa a'a har da mu muna cikin jikin Annabi Adamu ne ake lissafi. To muna cikin jikin Annabi Adamu biliyoyin mutane ne. Kaga gidan ya tabbata ihbitu kenan. Shi yasa bai ambaci shaytan a cikin wayanda aka koro ba kenan. An fahimta ko? Wannan suna kawo fuskoki da na tafsirin da suka gane inda malamai suke samun saɓani da kuma inda suke neman mafita a wajen abubuwa kenan. Shi Allah ta'ala ce da su ku sauko ba'dukum ba'du zurriyyati li ba'din adu, sashen ku yana abokin sa gaba da sashe, min zulmi ba'dihim ba'da, shine ɓangaren su zai riƙa zalunta sashi. Har yanzu haka muke. Yana cikin abin da Allah ta'ala ya kaddara na ikonsa cewa mutane ba za su taɓa zama lafiya ba, dole sai waɗannan abubuwan suna faruwa.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala abubuwa da dama, amma fitina tsakaninmu Allah ba bai amsa masa ba. So ka har abin da za mu zauna cikin fitina, duk abin da muke ganin fitintunu yanzu ai jela ce ta jawo tun bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata matan annabi na da rai ake ta wannan misali fafata da ake tsakanin Kirista da Bayahudi kafin zuwan manzo Allah aka yi, suka haɗa kai suka haƙura. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana sai suka haɗa kai, gaba ce ta kuma kan manzo Allah. Kuma har yanzu haka ake. Domin na faɗa a wajen wani taro nake cewa ni har yanzu ina mamakin yadda ƴan uwa musulmai malaman cikinmu da masu wa'azi a cikinmu yadda suka damu da sai sun zafafa ƙin juna a wajen wa'azi. Sai na kafirta ka, sai na bid'antar da kai, sai na mai da kai fasiki, sai na mai da kai makiyin manzon Allah, sai na mai da kai kaza kaza kaza. Alhali a gefe guda ɗaya da ni da kai mun yadda Allah ɗaya ne, mun yadda manzon Allah shine annabin Allah, ba wani manzo bayansa, mun yadda da wannan alƙur'anin da muke fassarawa, mun yadda da sallah, mun yadda da azumi, mun yadda da zakka. Tsakanin namu da baki ɗayansa na mustahabbi ne da mandubi da khilafat, wanda in za a ajiye su din ma za ka iya yin addinin ka ba su. Misali, kana cewa na dan bid'a saboda yana maulidi, shi ma ya ce ma dan bid'a saboda kana musabaka Qur'ani. Shin da za a daina musabaka Qur'ani, a daina yin maulidi, ba za a yi musulunci ba?
Da gaske, na'am. Da gaske za a yi.
Ta akwai da baya maulidi kuma baya musabaka.
Da gaske.
Kafiri ne shi? To bari ku ji abin da zai baku mamaki. Musulmai akwai mamaki a tare da su. In dai har Kirista zai haɗa kai da Yahudi su yafe wa juna, to ba mu da hujjar da za mu kasa haɗa kanmu mu daina saɓani akan abubuwan da ba su ne rukunan musulunci ba. Na faɗa haka saboda shi ba Kirista, ba Yahude ya kashe masa Allahnsa ba. Ko bai kashe ba?
Ya kashe.
Ya yadda ba Yahude ne ya kashe masa Allahnsa. Amma kuma suka haƙura aka zauna lafiya. To mu ba a kashe mana.
Babu.
Shi ba Allahnsa aka kashe ba wanda yake bauta ba. Aka yi masa, aka gicciye shi kwana 3 da ƴan maganganu da aka ɗora masa. Amma suka yarda cewa to yanzu dai sun yi dangani an yafe wa wanda ya kashe Annabi Isa. Magana kuma ta mutu. Yanzu rigimar da kake a duniya, kana ka taɓa jin saɓani tsakanin Yahudawa da Kiristoci akan wata fatawa ko wata matsala ta duniya? Ai, da yasa sai mu akan mustahabi sai a hargiza garin nan. Kankanin abu sai ka ji gari ya ruɗe. Sai ka ce to wai me ake yi ne? To dan ina kira musulmai, malamai da masu wa'azi, lokaci yayi da za a fahimci meye dole sai an yi magana a kansa, meye wanda ba sai an yi magana a kansa ba. Akwai abubuwan da ba sa buƙata sai ka tattauna su a da'ira ta ilimi ta addinin musulunci, domin tattaunawa ba ta haifar da alkhairi, cutar da musulunci take yi. Kuma akwai abubuwan da ake da buƙatar a sani, amma an ajiye su a gefe, an zo ana yin waɗansu abubuwa marasa amfani. Yanzu kuna duba social media, ana nan nema ake a dawo da saɓani da fitina tsakanin musulmi, irin wata aka yi ta a da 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 can shekara 100, shekara 60, shekara 50, shekara 40, ita ake nema a dawo da ita. Wanda kuma an kai matsayi a Najeriya, an kai matsayin da saboda saɓanin aƙida za ka yi sallah ba zan bi ka ba. Da masallacin ku ba namu, kai yanka ba zan ci ba. Duk an kai wannan matsayin fa, kuma duk kuna cewa la ilaha illallah. Allah ya taimaka aka yi ta wa'azi, ilimi ya san fara shiga, to kuma yanzu ne ma ake a mai da mu baya. Mun yi tafiya kilomita 20, kuma yanzu ana dawo da mu za mu koma kilomita 40 baya. Ya kamata a ce masu wa'azi su wuce wannan abun. A wuce duk wani abin da yake ba wai wani abu ne da hankali ba, ka fita harkar sa kawai. In ya biyo ta kan karatu ka dakataccen bayani ka wuce, amma kana mai da shi shi ne mawdu'in tattaunawa. Ba a ce yanzu ana musu a social media wai iyayen annabi suna aljanna ko suna wuta. A ce har yanzu ana wannan magana. Ko shekarun yana ga wani yana haƙiƙi cewa to na menene? To in ka gama sai me to? Sai me? To ka lalle musulmai ya kamata su gane. Ni kuma ina faɗa duk mutumin da ba zai koya maka addini kyakkyawa ba, amma ka je karatu wajensa. Ba shi kaɗai zai ba. Komai ya malami in ba a zo ba wa zai karanta?
Shikenan.
Ba zai karanta ba. To lalle ya kamata mutane dan Allah nan mu nutsu, musamman masu bin wayoyi, a gane irin wa'annan fitintunu wallahi ba za su haifar mana ɗa mai ido ba. So ka lalle ya kamata mu kula sosai, saboda kada mu je mu jefa kanmu cikin abin da za mu zo muna yin da na sani, wato ainihin muna wannan. To shi yasa Allah ta'ala ya tabbatar akwai saɓani zai faru tsakanin mu, kuma ba mu ta wannan gaba. Amma duk da haka walakum fil ardi mustaqarrun, matabbaci mazauni ya tabbata a gare ku a cikin kasa. Makanu istiqrar shine matsayin da za ku zauna. Duk da za ku yi, duk abin da za ku yi a nan duniyar da za ku zauna. Sai dai kashe kashe da ake yi. Yanzu wasu da akwai wata duniyar ba sai ku hijira ku koma ba. Ba da za ka yi, duk abin da za ka yi komai menene dai a nan za mu rayu, dole nan ce tamu. Ko duniyar ma ake cewa wai an fara Zuwa ana sayan fili, ana wane ne wane ne, mutanen da za su je duniyar masu zauna yan kaɗan ne. Amma kaso 99.9 na mutanen duniya anan za su rayu. Kuma muna so koma masu na shine mustaqarru namu. To mustaqarru ɗin malamai sun yi masa fassara kala kala. Wasu sun ce mustaqarru na nufin wajen da zaka rayu rayuwa ingantacciya. Ba inda zaka je ka rayu rayuwa ingantacciya sai a nan duniya. Ita kanta duniyar ma da suka je suka binciko sun gano akwai iska mai kama da ta duniya ne a can, shi yasa ake ganin za a je a rayu a can. Akwai ƙasa mai kama da ta shuka ta duniya, shine ake ganin za a rayu a can. Amma duk da haka ƙasar can ba irin ta nan bace, kuma iskar can ba irin ta nan bace. Domin ka'idar iska da Allah ya ta shine kana yin sama ne tana yin kauri, tana yin sama tana yin kauri. Suka in za a je can ɗin ma sai dai a tafi da iskar duniya. Duk wanda ya sai gida a can ma za a kai ka, to sai dai ka tafi da iskar duniya. Domin iskar can ba ta shakuwa, iskar can mai kauri ce, iskar can da za ka ɗauki wayannan ka jefa sama, yawo za ta riƙa yi haka, yawo za ta riƙa yi haka, ba zai yi a rayu a can ba. So kan nan shine mustaqarru abu sa wannan fasara ta farko cewa wato ainihin nan ne wajen zaman mu, wajen rayuwar mu. Na biyu kuma mustaqarru nan ne kabarin mu. Duk wanda ya mutu anan za a binne shi. Duk wanda ya mutu nan duniya shine mustaqarru nasa. Wato ainihin ba zai yi ce ka mutu kuma a ɗauki ka kai ka wata duniya dai abin ne ka ba. A nan ne dai za ka rayu, a nan ne za ka rayu ta rayuwa wato ainihin gaba ki ɗaya. Magana ta uku suna cewa abin da ake nufi da mustaqarru shine nan ne wajen da zaka nemi lada tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, kuma kai zunubi, zunubi zai bi ka. Idan lada ka samu, mustaqarru naka daga nan aljanna kenan. Idan zunubi mutum ya aikata, mustaqarru naka daga nan zai shiga cikin wutar jahannama kenan. Wayannan fastorori guda uku kowace malaman tafsiri sun yi ta, kuma kowace tana da fa'ida ƙwarai da gaske. Mata'un tamattu ilahin zuwa wani kankanin lokaci tunqati fihi ajalukum, wanda rayuwarku za ta kare. A nan duniya ne kowa zai rayu, kuma a nan duniya ne za a mutu. Ilahin Allah ya ce rayuwar ɗan adam gajeriya ce in aka kwatanta ta da rayuwar waɗansu daga cikin halittu. Rayuwarmu ƙanƙanuwa ce in aka kwatanta su da wasu daga cikin halittu. Akwai halittun da bamu sani ba suna da rayuwa mai tsawo fiye da mu, amma ba za mu ainihin ba za mu sani ba. Waɗansu kuma halittun mun fi su daɗewa a duniya, mun fi su daɗewa a duniya. Yanzu misali kana iya samun dabino an shuka shi sai shekara 100 bai mutu ba, yau yana ba da yaya, yana komai da komai. Ba matar da za ta shekara 100 tana haihuwa, in ku haihu to mu'jiza ce. Amma a binciken likita ba matar da za ta haura shekara 70 tana haihuwa, ba zai yi ba. Amma dabino gashi yana ba da yaya. Kana iya samun wata bishiya shekara ɗaruruwa ba a san da aka shuka ta ba, ta ka girme ka, ta girme ka, ta girme ka, balle kuma kai. Amma ɗan adam rayuwarsa a duniya ilahiyin ne, ɗan ƙanƙanin lokaci ne, sittuna ne au saba'una, kullu man yujawizu hunna. Duk mutumin da ya kai shekara 60 to ban ya gangara fa, shi kansa ka tambaye shi ya san kawai rakiya yake yi. Duk dabara da zai rakiya yake yi, balle ka kai 70 tana can kafa ɗaya tana nan kenan. Ba ka jin daɗin abincin ka kai 80 dama shi kenan an shiga gadadi. Duk abin da kake ci ba ka jin daɗin sa kake yi, ba daɗi duniyar. Balle kai shekara 100, balle Allah ya kaddara ka kai shekara 110, balle 120. Mu dai nan ɓangaren, mu nan ɓangaren mutumin da ya kai shekara 120 to rurruko shi za a riƙa yi. Akwai ƙasashen da aka yi suna daɗewa mutum ɗan shekara 120 amma sai ko kaya je kasuwa ya dawo, akwai su. Amma mu ba ma ciki. Mu nan ɗan shekara 120 nuna shi za a riƙa yi. Ya ta kwarkwashe, ya ta kwarkwace, ya cinye haƙƙinsa, ya cinye na ƴan uwa, ya shiga na magada ma. Amma bi ko ya cinye nasa, ya shiga na ƴan uwa, ya shiga na magada ma. To shekara 120 kaga ba ta bace ko. To haka Allah ya koma shekara nawa kai a duniya, ma ilahi ne, kankanin lokaci ne. Sai kenan ɓangare na biyu kankanin lokaci ne in kuka tabbata shi da rayuwar lahira. Cikin rayuwar lahira kwana ɗaya a lahira shekara 50,000 ce ta duniya. Shekara 50,000 ta lahira shi ne kwana ɗayan duniya. Kwana za ka haɗa kwana ɗayan duniya kai shekara 50,000 ta duniya shi ne kwana ɗayan lahira. To kuma san yanzu a fara kuma muke nan ba abin da aka yi. Na'am? A wasu na ci agogo malam. Ba ki rance agogo malam. Agogo ina Wani malami da ke Allah ke mu lahira da gaskiya ne kallo kawai. Amma mai wajen ke wani agogo. Ai shi yasa cikin aljanna kullum asar ce. Cikin ta kullum ni'ima ce. Allah ka kai mu cikin ta mu dake. Kawai shikenan. Amma zancen wai lokaci kuma ba wani lokacin aka rayuwar. Ai Allah ne ya ga dama yana zama awa 24 dare gari ya waye. Allah ne ya ga dama ai. Ka manta ba akwai hadisi na manzo Allah ba, ƙarshen duniya san Dajjal zai zo duniya za ta tsaya tun kan aje lahira. Dajjal zai zo duniya zai kwana 30, haka manzo Allah ya ce zai kwana 30 a duniya. Amma ya ce yawmun kasanatin. Kwana ɗaya kamar shekara ne, sai an yi wata 6 a cikin duhu, wata 6 a cikin rana. In Dajjal ya zo yanzu ranar na ta fito, to sai mun wata 6 ciki. Sannan dare ya zo a wata 6. Wa yawmun ka shaharin, rana ta biyu kuma ta zo ta kamar wata ne. Sai kun yi kwana 15 a cikin dare, kun kwana 15 a cikin haske, rana kenan. Wa yawmun ka juma'a, rana ta uku ta ƙarshe kamar sati ne. Za a yi kwana 3 da rabi cikin dare, a kwana 3 da rabi cikin haske. Yace wasa'iru ayyamihi ayyamikum. Ragowar kwana 37 irin kwanakin ku ne. Haka za a yi tun ma a duniya ba za a yi wannan abin ba. Allah ne ya ga dama kawai ai. Rana ta fito ta nan ta kuma Allah ya ga dama. To an je lahira duk dalilan da ake buƙata na duniya babu su. Shi yasa malaman wato tauhidi suke cewa duniya daru hikmatin wal akhiratu daru qudratin. Duniya gida ne na hikima. Duk abin da kaga ya faru zaka iya gano dalili. In aka yi ma bayanin zaka gane, ah, me yasa aka ce ai kaza, a saboda kaza. Me yasa aka ce mutum ba zai sallah ba sai ya alwala, a saboda tsarki ne mana. Me yasa mutum ya je ɗakin ya fito sai ya kaza, a saboda kaza mana. Me yasa za mutum ta bai kabari, a saboda a duk akwai wannan bayanan. Amma dai lahira duk ba wannan magana. In ba dan wato ainihin kudura yanzu Allah kuma insha Allah zaka shiga aljanna. To in ka shiga aljanna, idan ka ne mafi kankanta aljanna, aljanna ka kamar da hadisi ya tabbatar za a baka ninkin duniya su 40. Me zaka da ita to?
Ko kanan nan aka ce za a ninka su.
Ko kan lokacin gwamnati sai an baka, to kai ne da ita. Ai da kai kana siyarwa. Ko in kuma ma me kake da to kai? Kai ne mutum kai wani tsatin an ka tafi kwana kake kwana aiki ne. Sai wahala shara, sai wahalar da mutane. Amma ɗaki ɗaya ne kake kwana, ɗaki ɗaya ne. To a lahira kake da mun gida ne na kudura. Ba so ake ka gano hikima, an wuce hikima ne. Kawai iko ne. Inda malikin muqtadir. Kawai ikonsa zai nuna sai to an baka aljanna ninkin duniya su 40. Ka ji ka da abin da zaka yi. Sai muga ta zalama yankan fili a nan waje da cin fili da cin waye. A lahira ba cin fili. Shi ko aljanna za ta cika cika ta tsallake ta, amma wuta za ta cika cika ta kowa ya takura kowa. In ai danna ta kai su kuma ana dannawa ana dannawa ana amfani da kafai ana ikonsa ya dora akan wuta. Sai ya ce ya ishe ni ya ishe ni amma ma tsiki na. To kaga can kudura kenan. Shi lahira kudura ce. Duniya hikima ce. Akwai hikima ana amma lahira a aje hikima, Allah ne kawai ke ikonsa. Shi sai kana shiga kabari idan kai dan aljanna ne sai a hasko maka mazaunin ka aljanna. Kana duniya fa. Madda kana gani. Kagan haka to rami yake kenan. Me yasa motoci masu nauyi ba su fada ramin ba? Ina ai an shiga lahira kuma an shiga barzaku. Kana bayyana duniya wal akhirah ikon Allah yake yi. To kai lahira zaman kanta take yi, duniya zaman kanta take yi. Haka wannan a lahira ba agogo. Agogo sallah kake to. A kaji kaga kuma. Wai ke wani gida can wajen ba. Allah ya kai mu shi kenan. Wala ga an wahala kana nema kuma kana da mara liman ko imami ne shi za ka kan man su kake liman sun sallah kenan. Allah ga ba da malam kenan. To malam.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da su fiha ay fil ardi, a cikin ƙasa ne ta hayauna za ku rayu, wa fiha tamutuna, a cikin aljanna a cikin duniya ne za ku mutu, wa minha tukhrajuna, kuma daga cikin ta ne za a fito da ku bil ba'thi ta hanyar tashin alkiyama. Tukhrajuna bil bina'i lil fa'ili, tukhrajuna kenan za ku fito, wal maf'ul kuma tukhrajuna kenan. Wannan kowanne da abin da ake nunawa shine a nan duniya ne za a yi tashin alkiyama, amma a ina za a yi hisabi shine malamai suke yin saɓani. Amma a nan za a yi tashin alkiyama. In an busa ƙaho kamar da aka faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi zai fara fitowa. Yace idan na fito Zan hango Annabi Musa alaihi salatu wassalam a tsaye a jikin al'arshi. Yace ban sani ba shi ya fara tashi ko ni na fara tashi.
Allah akbar.
Amma ana cikin tawazu na manzo Allah, annabi ne ya fara tashi mana. Yace ana awwalu, shine na farko. To amma saboda tawazu abin ya haɗu da wani abin Allah sai ya ce to ban sani ba ko ni na fara tashi ko shi, amma hango shi ya tsaye. To hadisi abin da ya tabbatar daga nan inda manzon Allah ya fito daga cikin kabarinsa, sai da Abubakar da Umar za su taso tare da shi ne, sai a tafi baki'a, duk sahabbai su fito.
Na'am.
Kasa akwai mutum sahabi akalla 10,000 da aka binne su a cikin makabarta ta baki'a ke, akalla mutum 10,000 duk za su fito su biyo bayan manzon Allah. Haka za a tunkara a tafi, kowane annabi zai taho da jama'arsa. San tunda annabi zai taho ai dole sahabbai ne suke tare da shi, sannan tabi'ai, sannan tabi'u tabi'ina, sannan wani, sannan wani, haka za a dungumo a taho gaba ɗaya. To a nan za a yi wannan abin, daga nan ne kasa za ta tsage annabi ya fito, daga nan ne kasa za ta tsage kowannen mu nan ya fito, a ɗunguma a tafi kuma. To inda za a yi hisabi shine malamai suke saɓani, wasu na ce a nan ne a duniya a filin Arfa, wasu na ce a'a wata ƙasa ce daban Allah zai halitta wacce ba a taɓa saƙonsa a kanta ba, a nan za a zo a yi kullum kuma hisabi, a kira mutane ɗaya bayan ɗaya. In aka taru kamar da hadisi ya ce mala'ikun sama ta ɗaya za su sauko nan filin taron hisabi, za su ninka waɗanda suka tarar na mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da halin da baka sani ba, za su ninka su sau 10. Na sama ta biyu su sauko su ninka wanda suka tarar tare da mala'ikun sau 20, na sama ta uku su ninka wanda suka tarar sau 30, na huɗu su ninka sau 40, na biyar su ninka sau 50, na shida su ninka sau 60, na bakwai su ninka sau 70.
La ilaha La ilaha.
Duk muna a tsakiya, muna a tsakiya, kuma mu za a yi hisabi daga mu sai aljanu, mu ne yan hisabi, tunda su a su dabbobi yan kunu turaba ne, amma mu ne za a yi hisabi.
Ba wani gudu.
Duk wannan gangamin da aka yi mutum za a yi hisabi. In kai musulmi ne ka ci nasara to an ɗaga darajarka, in kai mutumin banza ne to an wulaƙanta ka.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa, mutum ya laifi ka tara masa mutane ka kuma masa mari, ai wulaƙanta shi kai. Shi kuma ya aiki alkhairi aka tara mutane aka taba aka yaba masa, ya kai masa ɗaga shi aka yi.
Girma.
Shi yasa ranar ɗagawa ce ko ranar ƙasƙantar da mutum, ya danganta da mutum abin da yi. To abin da ya faru kenan, to shine min ha tukhrajuna ko min ha takhrujuna. A duniyar nan za a fito da mu, sannan mu tafi filin hisabi a bisa tsakanin malamai na addinin musulunci. Na'am malam.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوي ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya gabe mana bayani dangane da wancan abu da ya faru, amma mun shiga wata magana daban. Yanzu gashi mun zo duniya, gashi duk abin da ya faru tsakanin Iblis da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Abin da Iblis ya iya wa Annabi Adamu shine ya cire masa wannan tufafi na jikinsa. Tufafi ne na aljanna ko kuma tufafi ne na haske kamar da wasu ke faɗa. Libasun ne min nur ko libasun ne min libasul janna, ko rufin asiri ne daraja da Allah ta'ala ya bashi. To wannan rufin asiri da wannan tufafi da Allah ta'ala ya baiwa Annabi Adamu a aljanna sai ya zamanto yana cikin abin da yake bambanta duk ɗan Annabi Adamu da sauran halittu. Yanzu misali idan sallah ta zo ai baya hawan sarki ko? Za a ga doki an caɓa masa ado an sa masa kaya. Sai kana kallon sa sai ga babbar kai. Kuma shi ba ka san ya kwalliya ba fa. Ai amma ko shi ba bai fasan ya kwalliya ba. Shi kawai nauyi ka dora masa. Shi a wajensa nauyi kai ne kake ganin kai dokin nan yayi kyau saboda ake kana sa kaya ne.
Na'am.
Haka jaki in ka dora masa mangala mai kyau sabuwa kana ce kai mangala nan ta kyau, kai ne kake ganin mangala ta kyau, shi cutar da shi kake yi. Shi ka bar shi tumfur sa to daraja kenan. An fahimta ko? In akwai inda ake yin gasar faɗan kaji, ana sa musu wata riga kamar jesi da ɗan wani abu na kafa kamar safa safa. Za a ce kai wannan kalar ta yi kyau, ko kare da ake sa su gudu a ƙasashen Laraba ana sa musu riga da ɗan wani abu kamar safa. Da aka ce karen nan yayi kyau, kai kake ganin yayi kyau, shi a wajen sa ka bata masa zani. Ya fito tumbar nan to shi ya gama kenan. Amma banda ɗan adam wanda duk ga mutum tsirara kan hanya to bai da hankali.
Ba na.
Mu kaɗai ne Allah ta'ala ya mana wannan baiwa. Shi ba hatta aljanni in yana so ya kyan gani sai sa kaya irin namu. Tsuntsuwa ba ta sa kaya. Duk take yawo. Haka dabba ba ta sa kaya, duk take yawo, raƙumi baya sa kaya, shi haka ya kira irin zagin sai ke yawo, amma ba da ɗan adam. To wannan baiwa ce Allah ta'ala yake tunatar da mu ita, ya ce ya bani Adam, ya ku ɗan adam, anzalna alaikum libasan, mun saukan muku da tufafi. Khalaqnahu lakum, mun halice muku shi a gare ku. Malamai suka ce me yasa ake anzalna daga sama ya zo? To malamai sun yi fasara guda biyu wacce kowace za ka karɓe ta. Fasara ta farko shine asalin tufafi a aljanna aka fara sashi.
Na'am.
Daga can annabi Adam ya taho da shi nan duniya. Kaga aljanna kenan. Domin aljanna ana sama. To annabi Adam da ya taho da tufafi daga aljanna ya zo nan, to kaga anzalna da shi kenan. Ko kuma na biyu suka ce kamar da wani malami ya faɗa cikin tafsirinsa, al-Imam al-Kaya Harafi yake cewa ai duk tufafin da kake gani daga ruwan sama ya samu. Ruwa ne ya zubo da wani abu, abin ya fito sai aka yi maka tufafinka. To tunda haka ne, asalinsa daga sama ne, to ya zama sauko da shi aka yi. Har yake faɗa wata magana mai muhimmanci yake cewa dukkanin albarkatun ƙasa daga albarka sama take samuwa. Duk wata albarka ta nan daga sama take samuwa. Amma ita ƙasa ba kasafai take baiwa sama albarka ba. Ba bayarwa mafi yawanci, amma albarkar da take kasanto daga sama take zuwa. To shi yasa shi ma wannan tufafi ya samu ne saboda ruwa ya sauka, abin da ya fito ya fito, da shi aka yi amfani aka yi wannan tufafin na jikinmu. Ko anzalna ko wancan ko wannan, kowanne ya tabbata kenan. To shine Allah ta'ala ce ya bani adama kan anzalna alaikum libasan yuwari yasturu sawatikum. Tufafin da yake lulluɓe wato ainihin gabanku da bayanku. Tufafin da yake lulluɓe sawatikum wato ainihin gabanku da bayanku, furjinku kenan da duburanku. Mu kadai muka samu wannan alfarma da Allah ta'ala ya ba mu. Warishan da kuma kayan kwalliya.
Na'am.
Wannan shi yasa malamai suka ce kaya kala biyu ne. Sannan kuma kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa da Imamu Abu Hanifa suke faɗa, idan mutum zai yi sallah sai ya rasa kayan da zai sa, to ka koma asalinka kai abin da Annabi Adam yi, to ka samu ganye ka zuba a jikin kawai kai sallah, sallah ta yi. Sannan kuma wannan ya nuna cewa akwai kayan kwalliya, akwai kuma kaya da kake sawa. Yanzu na aka ga ba kayan sallah ba muka sawa. To yi wari zuwa tukun kenan. Amma wari ta sai ran sallah. Kayan kwalliya ran sallah, amma ba to biyu Allah ya mana duk mutum kai ya biyu yake da shi, akwai kayan da zai sa kullum kullum, akwai kayan da zai sa ran sa fito taro. To kowanne Allah ta'ala ne mana baiwa, ne mana yana tunatar da mu kansa. Huwa ma yutajammal bihi min as-siyabi, shine abin da ake yin kwalliya da shi na tufafi. Wal libasu taqwa, amma tufafi na tsoron Allah, al'amalu salihu shine aiki na gari, wasamtul hasanu da kuma kawaici kyakkyawa, bin nasabi wa libas taqwa kenan, afun ala libasan tan da ya gabata, barrafi mubtada'un khabaruhu jumlatu, labarinsa shine jumlar da za ta zo a nan gaba. Zalika khairun shine mafi alkhairi. Zalika min ayati llahi, wannan yana cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da la ila qudratihi, su ne dalilai na cewa Allah na da iko, la'allahum yadhakkarun, domin lallai su ba su zuwa azantu su ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi iltifatun an al-khitabi, a cikin wannan magana akwai gwayowa daga wanda ake zance da shi a nesa a dawo kan wanda ake zance da shi a kusa kusa. To saboda lokaci, gobe insha Allah ma tayar za a sake shajjan wannan ayar, domin akwai bayanin nahawu da waɗansu abubuwa da insha Allah za mu dora a kansa.
Allah nuna mana.
Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya yi ba mu ladansa, kuskuren da muka kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Wa'anda suke ɗaukar nauyin wannan shiri kuma Allah ta'ala ya musu jagora, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba su gudunmawa mai ƙarfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malama na addu'a.
Salati 10 ga Annabi.